Duk namijin da yake son ki, za ki same shi da hali guda biyar. Duk namijin da bai da hali guda biyar ɗin nan, to ba son ki yake ba. Na farko shine zai ringa bibiyan ki. Ina kika je? Da wa kike hulɗa? Da wa kike magana? Waye ne kike tafiya da su? Zai ringa monitoring ɗin rayuwanki. You understand? Ba wani abu bane, saboda so da ƙauna ne shi yasa yake bibiyan ki. Yana so yayi controlling ɗinki. Da zarar kin ga namiji yana controlling ɗinki, to wannan yana son ki ne. Because shi namiji abin da yake so yake ƙauna zai yi controlling ɗin shi saboda me? Baya so ya lalace, baya so ya shiga cikin damuwa, baya so me? Yana so yana bibiyan wannan abun saboda abun ya gyaru, kar ya samu matsala. To zai controlling ɗinki. Idan kin ga yana controlling ɗinki, to ba fa baya son ki bane. Wannan yana son, alaman yana son ki ne. Shi yasa za ki ga yana bibiyan ki, yana monitoring ɗinki. A'a, a social media ne, a zahiri ne, a abokananki ne, a rayuwanki ne, inda za ki je ne, kayan da za ki sa ne, duka alamar so ne. Wannan na biyu kenan. Na farko kenan. Na biyu shine zai ringa gyara miki kurakuranki. Zai correcting ɗinki, yes. Gyara miki kurakuranki ba don komai ba saboda me? Yana so ki zama matan kirki, yana so ki zama budurwan kirki, yana so ya aure ki, ya alfahari da ke. To ta ya zai alfahari da ke? Shine idan ya ga wasu lapses naki, ke kina da rauni, kina bin son zuciya, shi kuma Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa, sai ya yi tunani kafin ya yanke hukunci. To in ya ga wani abun da bai dace da ke ba, zai gaya miki, zai correcting naki. You understand? Zai ringa gyara miki laifi. You understand? Zai ringa sa ki a kan hanya. Ke kuma za ki ga ya matsa miki, yana da ƙorafi. A'a, soyayya ne, soyayya ne ke kawo shi. Because shi mai son ka ne yake so ya gyaru, ka gyaru. Mara son ka kuma yana so ka lalace. Duk mutumin da yake so ya bar ka ka yi abin da ka ga dama, wallahi ba soyayya ba ne. Duk namijin da yake barin ki ki ga dama abin da yake baya correcting naki, to ya fara cire ki a zuciya ne. Za ki ga kamar wannan ya bani dama, a'a, ba soyayya ba ne. Mai son ki zai gyara miki laifinki. Kuskuren da yake yi zai gaya miki kina kuskure. Wannan na biyu kenan. Na uku shine za ki ga yana jealous, yana kishin ki. A'a, baya son wani yayi magana da ke. Ke sai ki ga cewa wannan ɗan baffanki ne, cousin brother naki ne yana miki magana. A'a, no, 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 no. A'a, tsakaninki da shi kawai sai gaisuwa. A gaisuwa ma na ƴan uwantaka, amma ba wani abun da zai haɗa ki da shi. Saboda shi yanzu mijinki ne ko kuma shi wannan saurayinki ne. Kar ki yarda yana kishin ki, baya so ki yi magana da shi, baya so ku tafa, baya so ku sake jiki. Shi baya so kowa ya miki magana saboda yana kishin ki. Shi wannan kishin yana zuwa ne daga soyayya. Idan mutum yana son ka, zai yi kishin ka. Idan mutum baya son ka, ba zai yi kishin ka ba. To wannan kishin ki da yake, in kin ga namiji baya kishin ki, baya son ki. Idan yana kishin ki, to yanzu wannan namijin yana son ki. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine protection, zai kare ki. Zai kare ki, you understand? Na farko, idan ya ga wata ƙawarki ta lalace ko kuma wata wanda take tunanin cewa ƙawa da ita zai sawo sanadiyyar rushewar aurenki ko kuma zai kawo sanadiyyar rabuwa da ke da shi, zai kare ki daga gunshi. Zai ce a'a, kar ki yi mu'amala da wannan. Protection ne. Shi namiji Allah ya yi mu, haka ne Allah ya yi mu. Mu we are protected in nature. We protect abin da muke so, muna kare abin da muke so. Duk abin da muke so za mu kare shi. Haka muke. So duk lokacin da kika ga namiji yana kare ki, to wannan namijin yana son ki, yana ƙaunar ki, kuma lalle yana son ki, zai ringa kare ki. You understand? Wanda za ki yi magana da shi, you understand? Abu kar ki posting kaza a social media, baya so ki posting hoton ki, yana kare ki ne. Because in baya kare ki, baya son ki. Na biyar shine mafi muhimmanci, sai kiga yana jin haushi, yana yawan jin haushi kina maimaita kuskure, sai kiga yana abu da wannan anger ɗin is emotions, emotion kuma so ne. Idan mutum yana jin haushi, yana jin haushi, haushi ma soyayya ne, mutane ba su sani ba. Because shi namiji yana jin haushi akan abin da yake so ne. In baya son abu ba zai ji haushi ba. So son abin da yake ɗin nan, baya son abun ya ƙara maimaita kuskure, ya ringa yin laifi, ya ringa maimaita kuskure. Na ce ba na son kaza, yana maimaitawa. To sai ki ga yana magana da haushi, soyayya ne. Daga soyayya yake zuwa. Idan baya so ba za ki ga yana jin haushi ba. So in kin ga namiji yana magana da haushi, wallahi son ki yake yi. Saboda baya so kina maimaita wannan kuskuren. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yanda za ka tsokani mace, yanda za ka dariya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, soyayyar tazara, soyayyar aure, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka tare mace a hanya, Sirrin Mallakar Mace. Ɗauki namba na ka min magana WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin insha Allah.